Masa rahama ya ce al hadithu thamin, hadisi na takwas. Ani bin Umar radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah da su su biyu. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah, yabo da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce: umirtu an uqatila nas, an umarce ni da in yaƙi mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma cewa Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne, wa yuqimus salata, kuma su tsaye da sallah, wa yu'tuz zakata, kuma su ba da zakka. Fa idza fa'alu dhalik, idan suka aikata haka, asamu minni dima'ahum, sun kiyaye jinanansu daga gare ni, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, illa bi haqqil islam, sai da haƙƙin musulunci, wa hisabuhum ala Allah ta'ala, kuma hisabun su na wajen Allah madaukakin sarki. Rahul Bukhari wa Muslimun, Imam al-Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. A wannan hadisin ɗaya ne daga cikin manya-manyan hadisan da suke da muhimmanci a cikin addinin musulunci, saboda yana kunshe da mafi muhimmanci, mafi tsadar rukunan musulunci. Hadisin yana da kissa, dalilin da yasa ya faɗi wannan hadisin. Wanda ruwaito na hadisin Abdullahi dan Umar, saboda an samu saɓani tsakanin Sayyidina Umar dan Khattab da Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhuma game da yaƙar mutanen da suka ƙiba da zakka. Saboda bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam an zaɓi Sayyidina Abubakar a matsayin khalifa. Sai dai ƙanƙanan lokaci wasu daga cikin Larabawa, musamman na ƙauyuka, suka yi ridda, suka fita daga musulunci. Suka ce da Annabi Muhammadu Allah ne aiko shi da bai mutu ba. Kun ji jahilci. Suka ce da bai mutu ba. Wasu kuma ba su yi ridda ba, suna nan a musulunci. Suka ce mu ba za mu ba da zakka ba, saboda Allah ya ce da manzon Allah: khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ka karɓi sadaka daga dukiyarsu, ma'ana karɓi zakka. Kaga annabi aka ce khudh, karɓi, ka ji tawili fa. Suka ce da haka annabi aka ce karɓa kuma ya mutu, da haka ba za mu ba kowa ba. Sai suka ki ba da zakka gaba ɗayansu. Sai na Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu ya kulla tuta zai yaƙe su. Ya yaƙi waɗanda suka yi ridda har sai da yawa suka dawo musulunci. Waɗanda suka ƙi ba da zakka su ma ɗaura tuta zai yaƙe su. Sai na Umar ɗan Khattab ya ce da shi: ya za ka yaƙi mutanen da suke furta me? La ilaha illallah. Sai na Abubakar ya ce: wallahi zan yaƙi mutanen da suka raba tsakanin sallah da zakka. To sai na Umar sai ya bi ra'ayin sai na Abubakar, shi ma ya shiga cikin rundunar da sai na Abubakar ya tasa aka yaƙi waɗanda suka ƙi ba da zakka. To da wannan za mu gane waɗanda sai na Abubakar ya yaƙa sun ƙi ba da zakka, bai yaƙe su a kafirai ba, ya yaƙe su ne a matsayin mai ‘yan tawaye. Da wannan ne malamai ke cewa duk mutumin da ya ƙi ba, waɗanda suka ƙi ba da zakka, za mu duba abin biyu ta fuska biyu. Idan za a iya ƙwatar zakka ɗin, saboda ba wasu masu makamai ba ne a hannu, za mu iya ƙwatar zakka ɗin lami lafiya, to hukuma sai ta je ta karɓa da ƙarfi. Akwai wani hadisi da ya zo cewa waɗanda suka ƙi ba da zakka za a ƙwaci zakkar da ƙarfi, sannan kuma a karɓi linki biyu. Idan sun ƙi ba da linki ɗaya, za a karɓi linki biyu. Ya ce wajibatun min wajibati rabbina, tilas ne daga abin da Allah ya tilasta mana. Amma hadisin bai inganta ba. Magana mafi inganci, iya zakkar za a kwata a ci karɓa da ƙarfi, idan za a iya karɓa kenan. Idan kuma waɗanda suke da makamai ne suka ce ba za mu ba da ba sai dai a fafata, kuna da kayan faɗa, yanda hukuma take da makamai mu muna da makamai, to shikenan sai hukuma ta tura sojojinta, kamar da kuke ganin a yanzu a Najeriya hukuma tana tura ana yaƙar 'yan zanga-zanga, ko idan suna taɓa kadarorin gwamnati ko suna jifan 'yan sanda da sauransu, kamar da suke tura a yaƙi 'yan ta'adda saboda sun saba dokar ƙasa, sun ɗau makami. To sai hukuma ita ma ta tashi sojojin musulunci ta je ta buga yaƙi da su yanda za a yi da kafirai. Kenan a iya yaƙi da wani mutum da yake kirari da musulunci in yaƙi yin wani abu na wajibcin musulunci kuma ya ɗora al'umma akan haka. To shi sa suna Abubakar ya ce la uqatilanna qauman farraqu baina salati wa zakka.
Yace law mana'uni iqalan laqataltuhum alaiha, ko kuma law mana'uni iqalan kanu yu'addunahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum alaiha. Yace ko alai da za su hana ni fago ɗaya na zakka wanda da suke ba manzon Allah, ya ce wallahi da na yaƙe su akai. To kaga kenan daga cikin fiqhu na sayyidina Abubakar As-Siddiq ya fahimci cewa me waɗanda ba su ba da zakka ba ya wajaba a yaƙe su, kuma sahabbai suka bi wannan ijtihadi, domin a hadisin da aka umarci yaƙi an faɗi gayar da za ta hana yaƙin shine bayan furta kalmar shahada akwai ba da zakka, sai kuma sun ƙi su ba da. Kamar da tariku sala a musulunci, wanda baya sallah mai hukuncin sa? Kafiri ne. Wasu suka ce yayi ridda, amma akwai tafsili ɗayan biyu. Idan mutum ya ƙi yin sallah yana mai musanta samuwarta, ya ce shi bai da wajibi bace, yana mai musanta wajabcinta, ba zai yi ba saboda ba tilas ne a yi ba, to wannan gaba ɗaya musulmai sun haɗa akan kafiri ne, yayi ridda, kuma za a kashe shi a matsayin murtaddi. Idan na biyu, idan ya yadda sallah wajibi ce, ya ƙi tashi yayi, aka ce sallah ce, shi ba zai ba. Me yasa ba za ka yi ba? Ya ce wajibi ce, amma ni kawai lalaci nake ji, ba zan yi ba. Aka matsa masa, ya ce ba zai ba. Baka yadda da ita ba? Na yadda da ita, ni dai kawai ba zan yi ba ne, bana so in yi, kasala nake ji. To za a matsa masa a ce yayi. Idan ya ƙi, to za a kashe shi ne. Wasu sun ce za a yi kamar kwana 3 ana ta mai nasiha ko zai bi. Shi ma wancan nan haka za a yi, amma kwana 3 ana nasiha, in ya ƙi ji kawai sai hukuma ta kashe shi. Ba wanda yake da haƙƙin yin haddi akan wani ko kisasi sai hukuma. Haka idan ya ƙi sallah bisa kasala, sun haɗa akan za a kashe shi saboda tarikus sala ne. Amma kuma shin an kashe shi a matsayin arne ko ba arne ba? Wasu cikin malamai suna ganin wanda ya ƙi yin sallah da kasala, yana ikirari da cewa wajibi ce amma ya ƙi, in an kashe shi an kashe kafiri. Saboda me? Akwai hadisin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mai bainar rajuli wa bainar shirki ko tarkus sala. Saka ce to in haka ne yana barin sallah ya zama arne kenan. Haka wasu daga cikin malamai suka tafi kai. Wasu kuma suka ce a'a, in dai ya yarda da la ilaha illallah a ransa, ya yarda sallar wajibi ce, amma shakiyanci ne yasa ya ƙi, za a kashe shi a matsayin musulmi mai laifi wanda ya bar sallah. Saboda duk wanda ya furta kalmar shahada ya yi imani da ita, to yana nan a matsayin mumini ko da bai sauran abubuwan. Haka wasu suka ce. Da magana mafi kusa, ko da da lalaci mutum ya ƙi sallah, ko da da lalaci ya ƙi sallah, ya ce ya yarda wajibi ce, to ya zama kafiri. Duk wanda baya sallah ya zama kafiri, domin ita ce sila mafi girma tsakanin Allah da bawa. Duk ibadar da zaka yi bayan imani, ai ƙasa yake da sallah, take da sallah. To saboda haka wa yuqimu salata wa yutu zakata, su tsaye da sallah kuma su ba da zakka. An gane? To fa idza fa'alu zalika, in suka aikata haka, asamu minni dima'ahum, sun kiyaye jinanan su daga garan. Amma idan ba su yi ba fa, ba su kiyaye ba. Wa amwalahum, da dukiyarsu. Cewar sa jinanansu da dukiyarsu, saboda idan aka yaƙi kafirai, bayan an yaƙe su kuma za a kwashe dukiyarsu a matsayin mai ganima, a matsayin ganima. Idan suka shigo musulunci sun tsira daga zub da jinanansu da abin nan. Sai dai mu sani cewa wannan hadisin amun ne muradu bihil khusus. Cewar manzon Allah umirtu, an umarce ni, waye mai bashi umarni? Allah. Allah ya ne umarci annabi an uqatila nasa. Kula fa, dole mu fa'idantu da abu biyun nan, mu kula da wannan. Bai ce an aqtulan nasa ba, cewa an uqatilan nasa. Akwai bambanci tsakanin an aqtula da an uqatila. Bambancin a fili yake. Idan aka ce an aqtula, in kashe kenan. Kenan in an dace aka yi an aqtula, za a kashe da wanda yake da makami da wanda ba shi da makami. Kowa a gani kawai a kashe. Wannan aikin annabi ne? Annabi bai taba kashe mutane ba su zo su gani. Cewa aka yi umirtu an uqatilan nasa, in yaƙe su. Yaƙa kuwa wani abu ne da zai faru tsakanin mutum biyu, muqatala ce. Ka ɗau makami, na ɗauka, mu fafata ni da kai. Qatalahu fulanun idza sharakahu fil qital, qatala zaidan ay sharakahu fil qital. Sai zama na kowanne daga cikin tarafai din yana da makami, aka fafata. Kenan wani jahilci da na ji wani yayi, shugaban yan ta'adda na farkon, cewar wai an ce ai Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wai qatilu, ai tunda Allah ya ce kashe zai ta kashewa, dake jahili ne. Kaga ba ta aka uqtulu ba, Da ci aka yi uqtulu sai ka je kai ta kashe wanda bai ji ba. A ci aka yi qatilu, ku yaƙa. Kuma ko a yanzu a hukumance idan aka je yaƙi, ai ba a zo a kashe fararen hula, ba a zo a kashe mata da yara. Ko 'yan ta'adda aka je yaƙa, ana ƙoƙari a yaƙi masu makaman ne. Wanda ya ajiye makami ya saranda, mai hukuncinsa? Za a kashe shi? Shikenan, ya nemi zaman lafiya. To wannan shine nan shi ma umirtu an uqatila an-nas, an umarce ni da in yaƙi mutane, ma'ana ma'abota yaƙi, waɗanda ke ɗaukar makami su yaƙi da musulunci, su ake nufi. Amma wanda bai je ba, bai gani ba, babu shi a ciki. Ɗaya kenan. Na biyu, cewa su an uqatila an-nas, in yaƙi mutane, dukkan mutane ne suke ɗaukar makami? Kaga kenan ana magana ne akan mutane na musamman, wasu keɓantattun mutane ne waɗanda suke ɗaukar makami suke faɗa da musulunci. To waɗannan an umarce ni da in yaƙe su. Su ma kuma waɗannan ɗin masu ɗaukar makamin, ana magana ne asali ma ba ma akan Yahudi, ana magana ne asali akan me? Masu bautar gumaka. Asali akan su ake magana, mushrikan Maka da su ake magana. Shi sa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin Madina, annabi bai ɗau makami ya yaƙi Yahudawa ba, ko ya ɗauka? Ya ɗauki makami ya yaƙi Nasara? Bai ɗauka. Ya ɗauki makami ya tafi biranen da na Yahuda da Nasara ne da niyyar yaƙi? Bai taɓa. Annabi bai ba hakan nan sallallahu alaihi wasallam. Ana yi ne idan suka ɗau makami suka hana musulunci. Shi sa duk yaƙuƙuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka samu tsakaninsa mafi yawa da waɗanda suke adawa da shi, waɗanda suke yaƙi suke adawa da wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su ne. Da haka mutanen da ake nufi a nan, mutanen da ke faɗa da Annabi Muhammad, mutanen da suke ɗaukar makamai su yaƙi da musulunci, su ake nufi, ba ko da mutum. Misali na gaba, a cikin Alƙur'ani mai girma Allah ce me? Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum. Duk in dai mutum bai yi karatu ba, zai sha wahala. Shi yasa zuwa makaranta yake da amfani. Yanzu kun ga ku a yanzu ba wanda zai je fassara wani umirtu an uqatila nasa da cewa aje a kashe mutane, ba wanda zai wannan fassara. To can da ya ce alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum, waɗanda mutane suka ce musu ga mutane can sun muku taron dangi. Asalin in ka karanta labarin zaka fahimci wannan. Mutum ɗaya ne aka turo daga Maka ya je Madina ya tsorata sahabban Annabi, saboda lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, mushrikai ba su ji ta da daɗi ba, musulmai ma ba su ji ta da daɗi ba, an tashi jina-jina. To sai Abu Sufyan ya hau saman dutse ya ce in Allah ya shekara mai zuwa mu haɗu da ku a Badar a ƙara kwafsawa. Shi ne ake kira da Gazwatu Badar Athaniya, yaƙin Badar na biyu. Mu haɗu a Badar mu ƙara gwabsawa da ku, kwafsawa mu, me ake cewa gwabzawa mu da ku. To aka ce mun amsa maka. Da Allah ya kai mu shekara ta kewayo, manzon Allah ya fita da sahabbansa ya shiri aka je Badar. Su kokurin shawa kafin ma ranar ta zo sun tsorata. Sai duk wanda Abu Sufyan yawa magana sai ce gaskiya an yi yaƙin Badar na farko mun yi asarar mutanenmu da yawa, mun kashe dukiya, ga Uhud an yi shi ma an yi asara, ga raunukan wasu mu ma ba su gama warkewa ba, ba za mu je ba. Duk wanda ya tuntuɓa suka ce ba za su ba. Abu Sufyan ya ga za a kunyata shi, sai ya fito da wata fikira da wata dabara, sai aika dan aike dan ya je razana musulmai. An gane? Dan kada sahabbai su fito, ta yadda za a ce musulmai ne suka ji tsoro, kada musulmai su gano mutanensu sun kunyata shi. Sai tura dan aike ya je bakin Madina, ya ce ya aika da sako, ya samu ya ji isar da sako cewa mutanen Qurayshawa suna nan, Qurayshawa sun yi taron dangi, kabilu na ƙauye da na birni sun yi taro, suna nan za su zo su yaƙe ku a Badar na, kakku yadda a yaƙin nan na Badar, yaƙi Badar na biyu nan kakku yadda a yi shi, domin sun muku taron dangi. Allah ce fa zadahum imanin wa qalu alladhina qala lahum an-nas, waɗanda mutane suka ce da su innan nasa qad jama'u lakum, mutane sun muku taron dangi, fakhshawhum, ku ji tsoron su. Amma fa zadahum imanin wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Kaga waye mai magana? Mutum ne ya magana? Mutum ɗaya ne, amma Allah ya kira shi da me? Annas. Yace alladhina qala lahumun nasu. Kaga mutum ɗaya ne fa ya zo, amma ka ce mai nasu. Innan nasa qad jama'u lakum, mutane sun muku taron dangi. Su wane ne mutanen? Qurayshawa, ba mutanen duniya gaba ɗaya ba. Amma wannan bai tsorata su ba, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suka je gurin suka ta jira, ashe ƙarya ne dama, babu wanda ya zo. Annabi ya kwanaki a gun yana nafilfili ana sallah, suka ɗau kwanaki sannan suka koma Madina lami lafiya. To saboda haka mu gane cewa yakan zo a larabci kamar idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki, tare da mala'ika ɗaya ne zo mata magana.
Daka amun ne muradun bil khusus. Akan ambaci mutane da yawa amma ɗaya ake nufi wani lokacin. Uslubi ne na zancen Larabawa. Da haka a nan umirtu an uqatila nasa, an umarce ni in yaƙi mutane, ana nufin mutanen da ke yaƙi da musulunci, ba wai wanda bai ji ba bai gani ba a je a kashe shi. Hakan nan Kiristoci suna coci, ku je ku afka musu, haramun ne, zalunci ne, addini bai ta ba. Yahuda na ɗakin su na bauta, ku kashe su, haramun ne. Shi sa manzon Allah yana kallon su a Madina bai yaƙi da su ba, har sai lokacin da Yahudawan suka warware alkawari, suka yaƙi da manzon Allah. Hatta Kiristoci da suka samu yaƙuƙuwan musulmai da Kiristoci, zaka samu Kiristocin su suka taso da fitina. Madinan nan sai da Yahuda suka tada fitina, suka saba alkawari, suka riƙa haɗa kai da mushrikan Makka a yaƙi manzon Allah. Kaga za a ƙyale su? Ba za a ƙyale su ba. Ko a yanzu hukuma ba za ta ƙyale ba. Ko yanzu a ce ƙasar da ta naɗa kanta a matsayin 'yar sandan duniya, Amurka, ta gano cewa wasu mutane, wani gari yana haɗa kai da maƙiyanta ana yaƙarta, za ta ƙyale wannan garin? Ba ta ƙyale shi ba. Yanzu kawai gwamnati ta zo ta gano ga wani mutum can yana ba 'yan ta'adda bayanan sirri, za ta ƙyale shi? Za ta yaƙar daidai da yadda take yaƙar 'yan ta'adda. To yayin da Yahuda suka zama 'yan ta'adda, suke haɗa baki da mushrikan Makka, suke ba su bayanan sirri, kuma ake taimakekeniya, musamman a Ahzab suka yi taimakekeniya da su akan a yaƙi manzon Allah, sai manzon Allah ya yaƙe su. Saboda adalcin Annabi ma sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikin su da Banu Nadir ba ma a yaƙe su ba, kore su aka yi daga Madina. Ku duba adalcin Annabi Muhammad, tare da sun saba alkawari amma aka kore su. Saboda haka manzon Allah baya zalunta kowa. Yaƙin musulunci gaba ɗaya maslaha ne. Shi yasa inda da hanyar da za a bi ma wasu su shigo musulunci, ko da waɗanda ake yaƙi da su ɗin ne, ba tare da an yaƙe su ba, haka ake so. Shi yasa da za su ajiye makamin su ce mun yadda, kai ko jizya suke biya daga cikin ahlul kitabu suna biyan jizya, shikenan an aje wani. To saboda haka nan ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ila akhirih. Cewarsa illa bi haqqil islam, sai da haƙƙin musulunci, ma'ana wasu haƙuƙuwa wanda musulunci me ya farlanta akai. Wa hisabuhum ala Allah ta'ala, kuma hisabun su yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Me yake nufi da hisabun su yana wajen Allah? Saboda shi faɗin ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, faɗin sa a baki aiki ne na zuciya ko ka aiki ne na zahiri? Aiki ne na zahiri. Faɗin la ilaha illallah da zuciya kake faɗi? Da harshen ka zaka faɗa. Aiki ne na me? Na zahiri. Sallah aiki ne na zuciya ko na zahiri ne? Ba da zakka aiki ne na zahiri ko na zuciya ne? Idan munafiki ya zo ce ashhadu an la ilaha illallah, za mu ji ko ba za mu ji ba? Yauwa. Idan ya sallah za mu gani ko ba za mu gani ba? Ya ɗauki dukiya ya ba da zakka, za mu gani ko ba za mu gani ba? Kaga aiki ne na zahiri. Amma abin da ya kudurce a zuciyarsa, da gaske yake musulmi ne shi ko kafiri ne, za mu iya ganin wannan? Ba za mu iya gani ba. Shi yasa ya ce wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Mu da zahiri za mu yi aiki. In dai mutum ya furta kalmar shahada, ya yi sallah, yana kiyaye haƙuƙuwan musulunci, to za mu karɓe shi a matsayin musulmi, babu dalilin da zai sa a yaƙe shi ko da ƙarya yake yi. Hisabunsu yana wajen Allah, domin Allah ne ya san me yake zuciyarsu. Da wannan ne za mu gane babu hujja wani mutum ya yi kalmar shahada ka ce masa ai ƙarya yake, ba da gaske ke. Shi yasa sahabin da aka je yaƙi, wani kafiri yana kashe musulmai, wani mutum yana kashe musulmai, daga an zo za a kashe sai kalmar shahada sai daina. Sai da suka so uku, da aka zo na ƙarshe za a kashe shi, wani sahabi ya fille masa kai, ina ji Usama dan Zaidu ne ya fille masa kai. Da ga manzon Allah ya ce ya ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce Rasulullahi, dan ya kare kansa ya faɗa, ina ma qala ta'assuman, dan ya kare kansa ne, kariya, garkuwa ya da hakan. Annabi ya ce ka buɗe ƙirjinsa kaga zuciyarsa ne. Da haka duk wanda ya yi kalmar shahada a zahiri yana sallah, to wannan mutumin a zahiri za mu bashi a matsayin musulmi ko da ƙarya yake. Wannan hisabin sa yana wajen Allah. Abin da ya shafi zuciyarsa a sara'ir, nakilu sara'irhum ila Allah ta'ala. An gane wannan hadisin shi ma ya sai zama hujja akan cewa me? Al-islamu amalun wal imanu aqida, al-islamu zahirun wal imanu batinun. To bari mu je hadisi na gaba. Al hadithu tasi', hadisi na tara. An Abi Hurairata, an karbo daga Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhr, Abdurrahman dan Sakhr radiyallahu anhu, Allah da shi, kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah yabo da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa ma duk abin da nahaitukum na hane ku anhu daga gare shi, fashtanibu, to ku nisance shi. Wa ma kuma duk abin da amartukum bihi na umarce ku da shi, fa'atu minhu, ku zo masa, fa'atu minhu, ku zo masa shi abin, Mastata'tum, gwargwadon ikon ku. Fa inna ma, domin kawai, ahlakal ladina min qablikum, kawai abin da ya halakar da waɗanda suka gabace ku, ‘yan bayan ku, kasratu masailihim, shine yawan tambaye tambayen su, wa ikhtilafuhum ala ko wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, da yawan sabanin su, ko kuma ce wa ikhtilafuhum, da sassabawa annabawan su da suke yi. Anan manzo sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa yana umarta mu da cewa idan ya ba mu umarni, ya hane mu mu bakka za to mu nisanci abin. Kar ma ba wai kada mu aikata ba, kar ku nisanci wannan abin. Idan kuma annabi ya ce ku yi kaza, to mu aikata abin daidai iko. Anan za mu ba sa ta fly mode ba, sai ka sa ta fly mode. Ka sa ta fly mode. An gane ko yana yi dai ko? Ya je ƙarshe? A ku riƙe wannan, yana da matuƙar muhimmanci. Nan gurin manzon Allah ya ce ma na haitukum anhu fajtanibuhu, abin da na hane ku ku nisance shi. Nan kuma ya ce wa ma amartukum bihi fa'atu minhu, abin da na umarce ku ku zo masa mastadatun, gwargwadon ikon ku. Can ɓangaren hani ba a ce ka nisanta gwargwadon iko ba, amma wajen umarni aka ce me? Ka zo masa gwargwadon ikonka. Me yasa aka yi haka? Na'am, me yasa ɓangaren hani abin da Allah ya haramta ma aka ce ka kiyaye shi gaba ɗaya, ka nisanta, amma abin da Allah ya ce, annabi ya ce kai ko Allah ya ce kai, ba ce ka aikata gaba ɗaya ba, kawai ce aka ka yi gwargwadon ikonka? Amsa nan shine, inda kun tsaya kun faɗaɗa tunani za ku iya gano amsa. Shine abin da ya shafi umarni samar da abu ne, shi kuma abin da ya shafi hani kamewa ne. Ita kamewa fuska ɗaya gare ta, shi kuma umarni fuskoki gare da yawa, samar da abu fuskoki gare da yawa. Misali, za a iya hana ka abubuwa: kar kai ƙarya, kar kai sata, kar kai zina, kar kai duk abubuwan da aka hana ka za ka iya kiyayewa ta hanyar me? Ka kame gabanka kada kai. Amma umarni, ka isa duk abin da aka ce ka yi a wannan lokacin? Ba zai yi. A lokaci guda kana iya barin komai, ko ba haka ba ne? Amma ko baka isa a lokaci guda ka aikata komai ba. Kun fahimci karatun? Saboda barin komai shine ka ƙi yin komai, ka daina motsi kwata-kwata, ka ƙi. Shi kuma samar da abu, abubuwa ne da yawa. Misali, Allah ya ce i sallah, ba da zakka, i azumi. Misali, duk aiki ne da Allah sa kai. I hajji. Zai iya wa kana cikin sallah ka tafi aikin hajji, kuma kana sallah kana ba da zakka da wannan hannun, nan hannunka yana ba da zakka, nan gabanka kana sallah, nan kuma ka tafi aikin hajji, duk a lokaci ɗaya zai yi? Dole ne lokacin da kake wani abun, wani abun ba zai yi. Lokacin da kake yin rakatai, kana wata, misali wata nafila, to fa wata ba za ka yi ta a lokacin ba. Kun gane karatun? Dole sai ka gama wancan kuma ka zo kai wannan. Ba zai yi ka haɗa komai a lokaci guda. Bari in fito muku da wani misalin. Yana ɗaya daga abin da ake so ka zo makaranta, abu ne mai kyau ka riƙa zuwa makaranta. Abu ne mai kyau ka raka jana'iza idan an yi mutuwa. Haka ne? Abu ne mai kyau ka tafi ziyara gidan yan uwanka. To a ce misali yanzu muƙaddara ƙarfe 10 daidai na safe, da ƙarfe 10 nan a wannan lokacin kai ɗin kai ne ka tafi makaranta, kuma kai ɗin ne duk dai a wannan lokacin ka tafi ziyara, kuma can ga ka can ka tafi jana'iza. Zai yiwu? Za ka rarrabu gida gida ne? Dole lokacin da kake a makaranta, to babu kai a makabarta, sai inda ake binne mamaci. Lokacin da aka ganka a makabarta, bayan da za a ce kuma ga ka can a lokacin kuma an ganka kana ziyara. Sai dai in ka gama wannan ka je kai wancan. To da wannan za mu gane cewa shi umarni baka isa kai komai ba. Za ka yi ƙoƙari ka kiyaye wajibi ne gwargwadon ikonka. Kai aikata wajibi gwargwadon iko, kai na filfili gwargwadon yadda za ka iya. To amma shi ko nisantar, shi kuma kamewa, abin da ya shafi hani, komai kana iya bari, domin ba ai barin aiki ne, shi kuma wancan yin aiki ne. Dan adam bai isa ya aikata komai ba, amma yana da damar ya bar komai. Shine dalili. To saboda haka a nan ya ce ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Sai ce fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kasratu masailihim, kawai abin da ya halakar da yan bayan ku yawan tambaye tambayen su, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da saba annabawan su. To da wannan za mu gane idan annabi ya ce kai kaza ko a bar kaza, ba a buƙata ka je kai ta tambaye tambaye wace hikima ce ta sa aka ce kai kaza.
Kakka zauna kai ta tambaye tambaye, wannan yana janyo halaka. Kamar da Banu Isra'ila da aka ce su yanka saniya, suka yi ta tambaya, suka yi ta tambaya, a sai da suka halaka. A shi ma wannan hadisin yana da kissa. Sababu wurudul hadith ko sababu iradil hadith, wani cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, wasu suna ganin cewa Al-Aqra ibn al-Habis ne. Al-Aqra ibn al-Habis ya zo, dama kamar mutumin ƙauye ne kuma bakon shigowa musulunci ne, wala Allah a lokacin ma bai daɗe ba. Al-Aqra ibn al-Habis shine ya zo yake tambayar mu da manzon Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, inna Allah qad farada alaykum, ya ayyuhan nasu, qad farada Allahu al-hajj alaykum fahajju. Ya ku mutane, Allah ya farlanta hajji akan ku, da ku yi aikin hajji. Nan umarni ne ko hani? Umarni ne annabi ya ba da. To Aqra sai ya ce, ya Rasulullahi, a fi kulli amin, ko a fi kulli amin ya Rasulullah, duk shekara za mu riƙa aikin hajji? Wa ya ce yi wannan tambaya? Kawai da annabi ya ce ai hajji, shikenan mun ji mun bi. Ma sai tsaya tambaya duk shekara. Maza Allah ya ce, zaruni ma taraktukum, law qultu na'am la wajabat alaikum. Yace ku rabu da ni matukan na rabu da ku. Da zan ce eh duk shekara, da sai da an wajabta muku aikin hajji ya zama duk shekara. To da wannan za mu gane cewa shine manzo Allah ce, ma amartukum bihi ma nahaytukum anhu fajtanibu wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Kun ji dalilin da yasa annabi ya faɗi wannan? Kuna ganewa ku? Saboda Banu Isra'ila da Annabi Musa ya ce su yanka saniya, suka yi ta tambaya, suka yi ta tambaya, sai da suka haɗa kansu da wahala, suka yi asarar kuɗi mai yawan gaske. Saboda haka yawan tambaye-tambaye cikin umarnin Allah da annabi yana jefa mutum cikin halaka. Idan aka ce manzon Allah ya ce, to aka bi kawai. Allah ya ce bi kawai. Allah ya hana, bari kawai. الحديث العاشر، حديث نقوم، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah ya ce, inna Allah ta'ala tayyibun, lalle ne Allah mai tsarki ne, la yaqbalu illa tayyiban, baya karɓar abu sai mai tsarki. Ma'ana Allah baya karɓar abu sai mai tsarki ne. Sai dai at-tayyib ya kasu kaso kaso. Akwai at-tayyibu min al-mal, dukiya. Akwai at-tayyib min al-at'ima, abu mai tsarki cikin abinci. Duk abin da ka sani ibada ce ko aiki, zaka iya samun tayyibi a ciki, kuma zaka iya samun khabisi a ciki. Duk aikin da zaka aikata, Allah ba zai karɓa ba sai aikin da kai domin sa bisa sunna. Da haka at-tayyibu min al-a'mal shine me aikin da aka yi dan Allah kuma aka yi koyi da manzon Allah sosai, shine at-tayyibu min al-a'mal. To sauran kayayyakin amfani kuma, abin da Allah ya halatta shine tayyibi, duk abin da Allah ya haramta khabithin ne. Ba a neman kusanci da Allah da abu biyu. Na ɗaya, bai halatta ka nemi kusanci da Allah da bid'a ba. Duk abin da ka san bid'a ne, to ba a neman kusanci da Allah da ita. Na biyu, ba a neman kusanci da Allah da abin da ya haramta. Mutum ya ɗauko giya ya riƙa sadaka da ita, ce so yake samu lada wajen Allah. Eh, kaga izgili ne ko? To saboda haka a nan ya ce inna Allah ta'ala tayyibun, Allah mai tsarki ne, la yaqbalu illa tayyiban, baya karɓa abu sai mai tsarki. Wa inna Allah amara almu'minina, kuma Allah ya umarci mu'minai, bima amara bihi almursalina, da abin da ya umarci manzanni. Mana yanda Allah ya umarci mu'minai da cin halal, su ma annabawa Allah ya hana su cin haram, ya umarce su da su nemi halal. Fa qala ta'ala, Allah ya ce, ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu, ku ci, min at-tayyibati, daga abin da yake halal ne. Kulu a nan umarni ne na halacci, amma abin da ya halatta ka ci shine at-tayyibatu, abu mai tsarki, abu na halal. Wa amalu salihan, kuma ku aikata aiki na gari. Anan gun an yi adafin al'amalu salih akan aklu tayyib, aklul halal, domin a nuna maka tasirantuwar aiki da cin halal. Idan mutum yana cin halal, to zai aiki na ƙwarai. Idan mutum yana cin haram, to ba zai ke aiki na ƙwarai ba. Ko da yana yi da sunan na ƙwarai, sai Allah ya jarrabe shi da bacin niyya da sauransu. Da haka wanda yake so Allah ya bashi dacewa da yin ayyuka na gari, to ya dage da cin halal. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsarkakakke, ma'ana halal, halaliyar abin da muka azarta ku. Kenan a nan an umarci manzanni da abin da su ma mu'mini aka umarce su. Shine ma'anar inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Allah ya umarci mu'mini da abin da ya umarci manzanni.
Yanda Allah ya ce wa manzanni kulu min at-tayyibati, haka Allah ya ga mu'minai su ma kulu min tayyibati ma razaqnakum. Yace thumma zakara rajula, sannan ya ambaci wani mutum. Manzon Allah ya ba da labarin wani mutum, ya ambace shi yutilu safara, yana tsawaita tafiya. Yutilu safara, yana tsawaita tafiya, ma'ana mai yawan tafiye tafiye ne. Wasu suka ce mai yawan tafiye tafiye ne a kasuwanci, amma kuma abin da muhaqqiqun suka fi tafiya kai, yutilu safara, yana yawan tafiya ta da'a. Yau ka gan shi yau aikin hajji, gobe aikin hajji, ma'ana ya yawaita yin hajji da umra, shine ma'anar yutilu safara nan. Yana yawan tafiya domin sada zumunci, tafiye-tafiye na ayyukan da'a yana yi, yawon su da'awa da sauransu duk yana iya yin wannan. Haka wasu suka ce tafiya ce ta da'a kamar aikin haji. Ash'asa aghbara, ash'asa, me ake nufi da ash'asa? Gashin sa a hargitse yake. Ash'asa, gashin sa a hargitse yake, aghbara yayi kura. Don aka ce fulanun ash'as ne, al ash'as shine wanda gashin sa yake a hargitse. Ko a yanzu idan mace ta tsefe gashin ta duk bata linke shi bata, me ake cewa, bata taje gashin ta kwantar da shi ba, sai a ce ita sha'asa'u ce. In an ce sha'asa, macen da ta gashin ta burgitse tsaye. In namiji ne sai a ce al-Ash'ath, wanda ya bar gashin sa me a burwatsai, bai gyara shi ba. To in an ce ash'asa, ya bar gashin sa a hargitse, an gane? Aghbara yayi kura. Ash'asa ya bar gashin sa a ga gashin sa na a hargitse, sannan kuma aghbara yayi kura. Saboda sifa ce ta matafiyi ai, saboda tsananin tafiya ma baya ba kula da jikinsa, an gane? Sannan ya mudda yadayhi ila sama, yana daga hannayensa zuwa sama, yana cewa ya rab, ya rab, ya Ubangiji, ya Ubangiji, mana ya Allah biya yi mun buƙata kaza, ya Allah yi mun buƙata kaza, yana ta addu'a. Maza Allah ce wa mat'amuhu haramun, alhalin abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haramun, ruwan shansa haramun ne, wa malbasuhu haramun, tufafinsa haramun ne, wa ghudhiya bil harami, kuma an ciyar da shi da haram, tun yana ƙarami iyayensa haram suke bashi. Fa anna yustajabu lahu, ta ina ne za a amsa masa? Imamu Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. Fa anna yustajabu lahu, ta ya za a yi a amsa masa? To idan muka kula da wannan hadisin, amsa fahimta sama a fili take, kowa zai iya ganewa. Annabi ya ambaci cewa an umarci manzanni da abin da aka umarci mu'minai, shine cin halal. Duk kuma inda Allah ya ambaci cin halal din zai ce me? Kulu min at-tayyibati wa amalu salihan, kulu min tayyibati ma razaqnakum da sauransu. Sannan annabi ya ba da labarin wannan mutumin matafi, yana yawan addu'a, amma kuma an ƙi karɓar addu'arsa duk da kasancewa ya haɗa sababban amsar addu'a din. Ku kula da wannan. Addu'a tana da sababba, tana da sharuɗa da idan mutum ya zo da su aka samu tamamul shurut, tawaffur shurut, tamamul shurut wa tawaffurul asbab wa intifa'ul mawani', to addu'a galibi takan karɓu. Ya zama da mutum ya addu'a ya kiyaye ka'idojinta, ya zo da sababbanta, yana roƙar Allah, Allah zai bashi. To kuma ya nisanci abin da zai hana amsa. To mawani'ul ijaba, abubuwan da suke hanawa amsa addu'ar mutum suna da yawa, kamar yadda shurut suke da yawa, al-asbab na ijaba suke da yawa. Da haka mu gane wannan, akwai asbabul ijaba, dalilan da za su sa amshi addu'ar mutum. Akwai kuma mai mawani'ul ijaba, abubuwan da za su hana ko da ka zo da sababban, Allah kuma ya ki baka. Da haka bari mu fara da sababban da za su iya sawa a baka. A cikin wannan hadisin an ambaci wasu daga cikinsu, amma ba su kaɗai ba ne. Daga cikin sababban ijaba wanda ya zo a sunna, mutum ya kasance a halin tafiya. Duk mutumin da yake akan halin tafiya a sunna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa idan mutum yana kan halin tafiya ya roki Allah, Allah yana amsawa, saboda tafiya yanki ce na azaba. Duk mutumin da yake kan halin tafiya ya roki Allah, wannan ma sababi ne na Allah ya ji kanka ya amsa ma. To wannan mutumin idan muka duba ya cika wannan sharaɗin, matafiyi ne. Yana ɗaya daga cikin sababban amsa addu'a da ya zo da shi, ash'asa ne akhbara, gashinsa a hargitse, jikinsa ya yi ƙura. Kuma ya tabbata a hadisi manzo Allah yana cewa daga cikin bayan Allah kamin zai tsimraini, akwai wanda yake mai kaya kala ɗaya, la yu'bahu bihin nas, la yu'bahu bihin nas, mutane ba su damu da shi ba. Law aqsama ala Allah la abarrahu, da zai rantse da ya ce Allah sai yayi abu, Allah zai kuɓutar da shi, ba zai kunyata shi ba, Allah zai yi abin. To da wannan za mu gane yana daga cikin siffar da Allah yake amsa addu'ar mutum, ka yi shiga makaskanciya, ka sa kaya marasa daraja. To shi ma haka zuwa Allah dukun dukun da shi ya zuwa Allah, gashi dai a halin tafiya kansa yayi kura malam, kayansa a hargitse, a cikin makaskanci ya shiga, amma Allah bai amsa. Shi sa za mu ga Manzon Allah idan zai roƙon ruwa yakan juya mayafinsa. Riga sai annabi ya sa ta a baibai. Wannan abin sunna ne. Aje ba takalmi, a cire rawani, a zauna akan yashi, a mararecewa Ubangiji, sai ga Allah ba. Da haka ko yanzu kake da addu'a buƙata, ka yi shiga wacce take ba ta kaya wasu masu daraja ba, wasu kayan kacan tsofaffi ko daddu, wataƙila ma can an yi faci, nan an ya yage, ka zauna gaban Ubangiji subhanahu wataala, ka marerece, ka nuna wa Allah damuwarka kan wannan abu, insha Allah Allah zai baka. To saboda haka wannan mutum ya hada wannan sababi. Sannan ya muddu yadayhi ila sama, yana daga hannunsa zuwa ga sama. Yana ɗaya daga cikin asbabul ijaba, sababban amsa addu'a, daga hannu sama. Kamar da zo a hadisi, inna Allah hayyun karimun, Allah mai kunya ne mai karamci, yastahi min ahadikum, yana jin kunya ɗayan ku ya daga hannunsa sama ya roƙe shi wani abu, ya dawo da hannun sifir, babu komai. Allah yana jin kunya. Kenan daga hannu sama yana ɗaya daga cikin me sababban da za su sa amsa addu'a mutum. To ya daga shi ma, ya mudda yadayhi ila sama. Daga cikin sababban da ya hada akwai faɗin ya rabbi ya rabbi. Allah na cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, ku roƙe shi da sunayensa kyawawa. To ita kanta kalmar ya rabbi ya rabbi yana ɗaya daga cikin sirrin amsa addu'a da annabawa suka keɓanta da shi, amfani da sunan ya rabbi. Mafi yawan addu'o'in annabawa alqur'ani zaka ji rabbi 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 rabbi, da shi suke amfani. Kenan tawassuli da sunan ar-rabbu yana daga cikin sababban amsa addu'a, domin a cikinsa akwai nuna gajiyawa bawa da sallamawa Ubangiji, da ikirari da rububiyar Ubangiji da uluhiyarsa. Bawa ya sallama Allah ne mahaliccinsa, mamallakinsa, kuma shine ya cancanta ya bauta masa. Ya nuna Allah komai ya zo daga gare shi, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Ya sallama haka. To saboda haka ya hada wannan sababin, yana ta ya rabbi ya rabbi. To ya zo da asbabul ijaba, an samu sababban amsawa, to amma kuma an samu mani'i, akwai mawani'ul ijaba, abubuwan da su kuma za su hana a karɓa. To idan ka samu ta'arud bainal asbab wal mawani', yaqdi al mani'u ala sabab. Shi yasa a nan ya ce wa mat'amuhu haram, sai dai kash, abincin sa haramun ne, wa mashrabuhu haram, ruwan shan sa haramun ne, wa malbasuhu haram, tufafin sa haram ne, wa ghudhiya bil harami, an ciyar da shi da haram, fa anna yustajabu lahu, ta ina za a amsa? An dode kofofin. Kun gane karatun? Yayin da ya haɗa waɗannan sababba ɗin, ya cika, ya cancanci amsa addu'a, amma matsalar maciyin haram ne shi, tufarsa ta haram ce, abin tufa tun yana ƙarami ma da haram ake ci da shi. Kaga wannan ya doɗe ƙofar samu ɗin. Kamar barin baku misali, mutum ne a ce misali mutum ya mutu ya bar dukiya, za a raba gadon wannan dukiya ɗin. Sai a samu wanda ya ba ɗansa ya cancanci yana cikin magada, amma sai a samu ɗan ne ya kashe shi. Za a ba shi gado? Ya cancanta amma ya doɗewa kansa ƙofar. To wannan shine misalin abin da za mu gane ana. Akwai abubuwa da yawa da mutum ya cancanta amma wata matsala ta zo ta hana, ba zai samu. To addu'a, mutum zai iya cancantar amsa addu'arsa saboda ya yi duk abin da ake so, amma kuma akwai wata matsala da ta hana. Daga cikin matsalolin akwai irin wannan. Wanda akwai wasu irin su isti'jali, mutum ya ce na roƙa na roƙa, har yanzu ban ga an amsa mana ba. Allah Ubangiji mana tawfiki. Wa sallallahu wa baraka ala nabina.